Adamawa Alhaji Atiku Abubakar cewar ya buɗe idansa ya kalli Obasanjo isan me ike so yi. Wannan tun bai gane ba har i gane, har aka wayi gari izo aka yi mitin a Kaduna, ni ina ciki, ce man Ja'far yana ciki. Sai da aka ainihi wato akwai irin su Malam Yusuf Sambo suna ciki, akwai ainihi waɗanda suka ainihi shugabannin Supreme Council for Sharia yawanci su Dr. Aidi Ahmad suna ciki, Sheikh Karibullah yana ciki, Sheikh Dahiru Bauchi yana ciki. Muka zauna a Kaduna, ya buɗe baki cewa to yanzu ga abin da kuka jawo min, yanzu mutumin nan tun da muka dawo yanzu ya sa ni a gefe, saboda haka ba abin da yake bani sai dai in karanta jarida in sha shayi a ofis ɗina, duk an janye min abuwa. Muka ce ka dogara ga Allah, babu komai. Wanda yi mana wannan illolin muka sani, saboda haka ai ba masoyin mu ba ne. Amma manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, Iblis ya gaya Abu Huraira gaskiya, kowa ya san hadisin, yace ayatul kursi tana maganin shaidanu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce sadaqaka wa huwa kadhub, abinda i gaya maka ƙarya ne, ainihi watan gaskiya ne, abinda i gaya ma ainihi wato wannan abinda i gaya maka gaskiya ne, amma tataccen makareci ne, ba makareci, tataccen makareci ne. Wannan shine Afirka ta farka. Wannan dimokuraɗiyya ba za mu iya ba, ballantana ma ta juya ta zama wani abu na daban. Mu yanzu mu ne masu hidima ga zaɓaɓɓu da waɗanda aka naɗa, mu muke musu hidima fa. Mu fito mu jefa ƙuri'a, mu fito mu yi musu kamfen, mu fito mu yi musu kaza, amma cin arzikin ƙasar kuma ya tsaya iya can. To wannan me amfanin wannan dimokuraɗiyyar? Me amfanin ta? Mutane suna mutuwa da yunwa, wasu suna bal da dukiya. Wannan ai dole a ce a gyara. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki sa shugabanninmu masu ɗan nutsuwar da hankalin su dubi Allah, su san talakawa fa abin nan ya kai wuya, wallahi ya kai inda aka kai, kuma haƙƙi ne na wajibi a kan ainihin shugaba, kuma sai Allah ya tambayi wannan nauyin da ibada. Wallahi kowa gwargwadon nauyinsa Allah zai tambaye shi. Mu nauyinmu mun faɗa ko mun faɗa ba, mun yi abin da zamu ko ba iyakar ta mun faɗa. A ji tausayin al'umma, wallahi ana cikin wahala, wahala ba ta wasa ba, kuma ba ƴan ƙarama ba, fiye da yanda ake tsammani. Amma bayan Allah muna nan ba mu san inda kanmu yake ba. Allah ya ci kan Malam Saminu ya kasu. Don Allah malamai na ɓangare daban-daban ya zama muna zama muna buɗe kwakwalenmu, kowa izo da basirarsa da fahimtarsa, kuma mu fahimci wannan. Amma ba wai mumbari da gindin wannan lasfikokin da social media shine za mu ware matsalar mu ba. Wannan malamin yau zagi wannan, gobe wancan ya gaya wannan magana gata wannan ba zai ware matsala ba. No, matsala ya zama muna da waɗansu mu haɗa da take haɗa muke zama muke tauna ainihi al'amuranmu, kuma kowa ya fito da kowa haƙiƙan gaskiyar abin da ya fahimta da gaskiyar abin da shine daidai. Wannan shine muftar mu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba mu mufta, Allah ya ba mu zaman lafiya, Ubangiji Allah ya kawo mana rangwame dangane dukkan tsanani da muke ciki.